Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Gaskiyar labari akan maganar Hadiza Gabon wai tana son auren Sheikh Isa Ali Pantami. A 'yan kwanakin nan wani labari ya yi ta yawo a kafar sada zumunta cewa Hadiza Gabon ta sha alwahin sai ta zama matar Sheikh Ali Isa Pantami, wanda wannan labarin ya ɗauki 'yan kallo sosai a kafar sada zumunta, musamman ma Facebook. Ga labarin da ya yawo a kafar sada zumunta na Facebook daga wani shafi mai suna Hausa Daily Time. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Hadiza Aliyu Gabon, ta bayyana yadda ta kamu da matsananciyar soyayyar ministan sadarwa Sheikh Isa Ali Pantami. Hadiza Gabon, wacce ake wa laƙabi da uwar marayun Kannywood, na ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood mata attajirai. Ta kuma ce ba kuma kuɗin malamin ne ya ja hankalinta ba, domin a wadace take. Ta shaida cewa a shirye take a kowane lokaci da ta daina yin harkar fim idan har Sheikh Pantami zai aure ta, kamar yadda Neptune Prime ta rawaito. A cikin wani gajeren bidiyon da ta ɗora a shafinta da yake yawo a shafukan Instagram da Facebook, ta yi alƙawarin za ta zama mace ta gari mai addini da kuma bin ƙa'idojin mijinta har ta zama matar kulle idan Pantami ya buƙaci hakan. Ta ce ba ta da wani babban buri a yanzu da ya wuce ta ga ta yi aure, ta haifi 'ya'ya, kuma Sheikh Pantami ne burinta, shi kaɗai take mafarki ta zama matarsa a 'yan kwanakin nan. To sai dai majiyarmu ta Hausa Loaded ta yi shiru tana binciken sashishin labarin wannan maganar, wanda Allah kuma a yanzu ya ba mu tabbaci daga ita jarumar. Wani mabiyin jarumar a kafar Instagram, bayan ta wallafa wani gajeren bidiyon ta na TikTok tana rera waƙar wani mawaƙin Turanci, sai ya yi mata tambaya kamar haka: "Mun ji a yanzu yanzu nan na karanta wani labarin jita-jita cewa babban burinki a rayuwa ki auri Sheikh Ali Isa Pantami." Sai jarumar ta ce da shi ba haka bane. Duka duka muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karan ku na farko a zuwa wannan ta mu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai anjima.